أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddara warsa da ya ƙara kaddara saduwanmu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu ya fi mana, ya ba mu ikon gyarawa, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Ƴan uwa, a gurguje wani ɗan ta'aliki nake da shi kaɗan dangane da yaron Prof, ɗaya daga cikin jahilan da suke ɓarna da sunan malinta, suke wauta da sunan ilimi. Wato har kullum ina ƙara faɗi, dukkanin mai hankali wanda ya san abin da yake na ɓangaren Ahlus sunna, mai tunani zai san cewa ire-iren wawayen nan na ɗariƙa nasara ne ga tafiyar sunna, saboda ta wautar da yake wani zai gane tawagar wawaye ce ɗariƙa ya batta. Ta jahilcin da yake wani zai gane tafiyar ɗariƙa ɗariƙa ce ta jahilci sai ya batta. Kullum mu muna faɗi cewa in dai mutum kana da hankali kaga wani ya alaƙanta kansa ga wata tawaga kuma yana da magabata cikin wannan tawagar, kaga ba su tsawatar masa ba, yana ta hauka, yana ta tumɓele, yana ta jahilci, to lallai manyan cikin wannan tawagar suna tare da shi gurin wannan ɓarnar. To kaga in ka tashi sai kai hukunci wa wannan hanyar, ka ce wawaye ne a cikinta, jahilai ne a cikinta, mahaukata ne a cikinta. Ko kuma takan iya yuyuwa cewa su ɗin sun tsawatar, amma da yake shi wawan ba zai daina wawancin ba, to ka iya cewa hanyar babu tarbiyya, wato babu ganin na gaba, na gaba bai isa ba, ka iya cewa haka. To shi yasa kullum mu idan muka kalli yanda yake wauta da hauka da jahilci da timɓele, wallahi mu ba haushi yake bamu ba. Ni wallahi bai taɓa ban haushi ba, duk da cewa irin abin da yake yi shi kawai burinsa ƙaƙa za a yi ahli sunna su ji haushi. Kuma ahli sunna bai kamata kai ka ji haushi ba, saboda ai ba karatu ye ba, wauta yi da jahilci, to ya za a yi ka ji haushi? Kuma ina ta gaya wa 'yan uwa ahli sunna, mu zamanto burin mu aƙidan muke karewa ba malaman mu ba, mu rakkaza manhajin muke karewa ba malaman mu ba. Kada wani wawa ko wani soko ko wani jahili ko wani mahaukaci ya ringa fahimtar in ya taɓa malaman mu mukan ɗan ji damuwa. A'a, ya fahimci cewa in ya taɓa aƙidan mu shine mukan ji damuwa, kuma shine sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi in kai masa yana kyalewa ne, amma in ka taɓa Allah to anan ne zaka ga fushin Annabi Muhammadu. To kai ma ahli sunna haka ake so ka zama, duk da cewa kai a ɓangaren ka taɓa Annabi Muhammadun ma taɓa addinin ne, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yi bayani a cikin littafinsa As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul, taɓa Annabi Muhammadu taɓa addini ne. To amma kai ɗin tunda malamin ka ba annabi ba ne kuma ba shi da matsayin annabi a wajenka, to kada a ce wai in an taɓa shi za ka ringa jin haushi, ka ji ka fusata, ka ji ka wannan, ƙila ko har ka tsaya mayar da raddi, ƙila ko kai ma kai rashin tarbiyya, wawa yayi zagi kai ma kayi zagi, to me riba? Shi yasa ahli sunna mu ringa kulawa.
Mu siffantu da siffofi na magabatanmu. Magabata, in ka taɓa Allah, ka taɓa addinin Allah, nan ne za ka ga damuwarsu da fushinsu, kuma haka sunnan manzon Allah yake. Da haka mu zamanto muna irin wannan. Shi yasa wannan kenan a taƙaice. Ina ƙara faɗi, irin wannan wawaye da ɗariƙa ta turo, gazawarsu ce ta bayyana. A ilimi ba su da waɗanda za su fito su yi wa ahli sunna raddi. Sannan ahli sunna kullum su ne wa shewunansu tsirara, ana ganin su a fefe. To don haka wannan yana damun su. Kuma ahli sunna ta ilimi suke wa shehunan nasu tsirara, su kuma ɗariƙa babu ilimin karewa, sai su turo irin wannan wawayen, sai su turo irin wayannan jahilan, su zo su yi zage-zage. In sun yi zage-zage dai, sun ɗan huce takaici. Kamar yadda Malam Jafar yake faɗi, mutum ne ka ƙure shi, ka ƙura malaminsa, ka ƙura shewunsa, ka ƙura babansa. To in baka bar shi ya ɗan numfasa ya yi zage-zage ba, to so kake ya haɗi zuciya ya mutu? Dole ya fito ya zage-zage, dole ya fito ya shirme, dole ya fito ya hauka, dole ya fito ya jahilci, saboda ka ƙure kowanne daga cikin magabatansa. Shi yasa ina ƙara maimaitawa, wallahi bana jin haushi. Ni gani nake ma ta nan ne ma waɗansu za su fahimci tafiyar sunna. Yayin da suka waiwaya sai suka ga 'yan ɗariƙu wawaye ne, jahilai ne, mahaukata ne, ihu suke, zage-zage suke, sai suka waiwaya suka ku ahli sunna batun karatu kuke, batun ilimi kuke, batun hankali kuke, batun tarbiyya kuke. To sai su fahimci cewa wannan ce tawagar Annabi Muhammadu, wannan tawaga ta shedanu ce. Kaga an ci riba. Shi yasa hatta abin da wannan wawan yake, wallahi in kai tunani nasara ne wa tafiyar sunna. Shi yasa ba ma so mu biye mu kuma, amma tawawancin nasa in yayi babu laifi in mun zo mun dan haska. Yanzu gani nan da wani batu da yake yi, yana cewa wai in dai ai Malam Lawan Abubakar Triumph, wai in dai ya ce Gumari ya soki Ibn Taymiyya, a'a, ya soki Sheikh Tijjani, ya soki Shehu Tijjani, in dai Malam Lawan Abubakar ya ce haka, to gashi Gumari ya soki ma Ibn Taymiyya. Wato in dai Malam Lawan zai ɗau wannan sukar da Shehu Gumari yawa Shehu Tijjani, to ya kamata shi Malam Lawan ya karɓi wannan sukar da Gumari yawa Ibn Taymiyya. Sai ya ɗauko littattafai ya zo ya karanta. To gaskiya wannan an yi wawa, an yi daƙiƙi, lallai an yi soko, lallai an yi tantirin jahili da baya gane ma inda aka dosa. To ai ba abin mamaki ba ne Gumari in ya soki Ibn Taymiyya, ya yabe shi ne ma abin mamaki, saboda shi Gumarin sufi ne. Amma abin mamaki, yana matsayinsa na sufi, Shehu Tijjani sufi, ya ce Shehu Tijjani a wajensu ma ba musulmi ba ne. Wannan shine abin mamaki. Kaga wannan karatu ne, amma da yake daƙiƙi ne, wawa, baya ganewa, sai ya ɗauko, to ai gashi ma tunda ka ce Gumari ya soki Shehu Tijjani, to ai gashi ya soki Ibn Taymiyya. To ai daman dole ai ya soki Ibn Taymiyya. Ai abun mamaki ma shine ya yabi Ibn Taymiyya, amma abun mamaki ne yana sufi, Shehu Tijjani shi ma yana sufi, amma ya ce masa ba musulmi ba. Wannan shine abun mamaki. Ai wani Ibn Rumi ke cewa, ya ce qad yashibul fata wa laysa ajiban an yura an-nawru fi qatib ar-ratibi. Eh, wannan shine kamar tashbihi dumni. Qad yashibul fata wa laysa ajiban an yura an-nawru fi qatib ar-ratibi. Eh, ai abun mamaki in banda daƙiƙi shine a ce.
Ai Ahmadul Ghumari a ce ya soki Shehu Tijjani, ya ce masa kafiri a matsayinsa na sufi, shi ma sufi. Ai wannan shine abin mamaki. Amma ba mamaki in ya soki Ibnu Taymiyya. To kaga in dai ba da kiki ba, ba wanda zai hada wannan da wannan. In dai ba jahili ba, ba wanda zai hada wannan da wannan. Dan wannan shine alqiyas ma alfariq. Wannan in dai ba wawa ba da kiki wanda baya fahimta, babu yanda ma wai zaka kawo ai gashi Ahmad al-Ghumari ya soki Ibn Taymiyya, ai gashi ya ce masa kaza. Duk zan danna ka kai bayani, ya ce masa kaza, ya ce masa kaza. To ai daman ba abun mamaki ba ne daman a matsayinsa na sufi ya soki Ibn Taymiyya ai. Amma abun mamaki ne a matsayin Ahmad al-Ghumari na sufi, Shehu Tijjani ma sufi, ya yi masa amfani da kalmomin na miyagu, ya ce ba musulmi ba ne, ya ce bai taɓa ganin fajiri ba da Allah ya jarraba al'ummar Annabi Muhammadu tun daga aiko Annabi Muhammadu zuwa yanzu irin Shehu Tijjani, haka ya faɗi. Wannan shine abun mamaki. Wato kaga da yake da ƙiƙi ne baya fahimtar karatun, da yake jahili ne baya fahimta, shi gani yake an yi 1-1. To ai ba a yi 1-1 ba. Cikin littafin da ka ɗauko ka karanta, cikinsa ma za mu baka amsa, ba sai mun je ko ina ba. Ku tsaya mu sa shi yayi bayani. Allah ya kyauta.
Ku zo guda mu mutane. Gumari ya ce akan Shehu Tijjani, to Gumari ya ce akan Ibn Taymiyya. Ku ba shi kambun. Ku zo guda mu mutane. Gumari ya ce akan Shehu Tijjani, to Gumari ya ce akan Ibn Taymiyya. Ku zo guda mu mutane. Gumari ya ce akan Shehu Tijjani, to Gumari ya ce akan Ibn Taymiyya. Ku ba shi kambun wilaya. Ga abin da ya faɗa kan Ibn Taymiyya. Guri na nawa kenan muka karanta? Guri na uku ko guri na huɗu? Eh, guri na huɗu. Akwai littafinsa mai suna Qat'ul Uruq Al-Wardiyya, ga abin da yake faɗa a ciki, shafi na 11, ga shi abin da yake faɗa. Ibn Taymiyya, kun ga Ibn Taymiyya alal haqiqati, a magana na gaskiya, wakihun, tsohon ɗan iska ne, ji Gumari. Ibn Taymiyya, kun ga Ibn Taymiyya alal haqiqati, magana ta gaskiya, ji Gumari, ya ce a gaya wa Honorable Triumph ga saƙo, in ji Gumari. Bari ka ji Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya alal haqiqati, Gumari ya ce a magana ta gaskiya, wakihun, ɗan iska ne. Dalilul haya'i, na fahimci Ibn Taymiyya bai da kunya. Faqidu shu'uri bil mubala, shi wato abin da duk yake yi ma bai nuna ya damu ba, duk batan da yake ciki bai nuna ya damu ba. Ba ni na zagi Ibn Taymiyya ba fa, ba ni ba ne, Gumari ne. Kar wani ya zo ya ce yadda kuke yawan mana sharri kullum, Abul Fatih mai zagin malaman sunna, ni a babu. Gumari, Gumari, Gumari ne, Gumari ne da ya yi wa Ibn Taymiyya nan tambarere ne. Gumari ne ya masa wannan cewa Ibn Taymiyya mutumin banza ne, sannan kuma bai da kunya. To bayan wannan littafin ka tafi, yana da littafi mai suna Al-Bahrul Amiq. A cikin Al-Bahrul Amiq, bari mu ji me yake faɗa. Ga wata 'yar doguwar maganar sa, juz'i na 1, shafi na 51. Yace amma mislu Ibn Taymiyya, kun ga misalin mutum irin Ibn Taymiyya, fa huwa aduwwullahi. Ibn Taymiyya bakin abokin gaban Allah ne, wa rasulihi, maƙiyin annabi ne. Ibn Taymiyya maƙiyin Allah ne, maƙiyin manzo Allah ne, inji Gumari. Mujrimun, ɗan ta'adda ne. Gumari, Ibn Taymiyya ɗan ta'adda ne. Khabithun, mai mummunan nufi. Balun, Ibn Taymiyya batacce ne, inji Gumari. Mudillun, mai ɓatar da bayin Allah ne, inji Gumari. Lam yaktasir aduwullahi ala bughd sufiyya, wannan maƙiyin Allah Ibn Taymiyya bai tsaya akan kin sufaye ba kawai, bal abghada ila qalbihi.
Wallahi wani abin sai ka gani, wato mutane, wani ma ba zai fara kiran ka ba kawai sai ka zo live. Wani ma ba zai fara kiran ka ba sai ka zo live wallahi. Allah ya kyauta. Wallahi wani ma ba zai fara kiran ka ba sai ka zo live. Ku ɗan yi haƙuri da Allah, wani ne ya kira. Ku bari.
Fajir minhum ala
Za mu koma mu sa tun daga farko, ku yi haƙuri.
Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai da ya cika zuciya. Ga abin da yake faɗa, ga abin da yake faɗa. Ku zo guda mu mutane. Gumari ya ce akan Shehu Tijjani, to Gumari ya ce akan Ibn Taymiyya. Ku ba.
Shi kambun wilaya yanzu. Ga abin da ya faɗa kan Ibn Taymiyyah. Guri na nawa kenan muka karanta? Guri na uku ko guri na huɗu? Eh, guri na huɗu. Akwai littafinsa mai suna Qat'ul Uruq Al-Wardiyya, ga abin da yake faɗa a ciki, shafi na 11, ga shi abin da yake faɗa. Ibn Taymiyyah, kun ga Ibn Taymiyyah, alal haqiqati, a magana na gaskiya, wakihun, tsohon ɗan iska ne, ji Gumari. Ibn Taymiyyah, kun ga Ibn Taymiyyah, alal haqiqati, magana ta gaskiya, ji Gumari, yace a gaya wa Honorable Triumph, ga saƙo, in ji Gumari. Bari ka ji Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah alal haqiqati, Gumari yace a magana ta gaskiya, wakihun, ɗan iska ne. Dalilul haya'i, na fahimci Ibn Taymiyyah bai da kunya. Faqidu shu'uri bil mubalat, shi wato abinda duk yake yi ma bai nuna ya damu ba, duk batan da yake ciki bai nuna ya damu ba. Ba ni na zagi Ibn Taymiyyah ba, ba ni ba ne, Gumari ne. Kar wani ya zo ya ce yadda kuke yawan mana sharri kullum, Abul Fatih mai babin malaman sunna ni a babu. Gumari, Gumari, Gumari ne, Gumari ne da ya yi wa Ibn Taymiyyah nan tambareri ne. Gumari ne ya masa wannan cewa Ibn Taymiyyah dan mutumin banza ne, sannan kuma bai da kunya. To bayan wannan littafin ka tafi, yana da littafi mai suna Al-Bahrul Amiq. A cikin Al-Bahrul Amiq, bari mu ji me yake faɗa. Ga wata yar doguwar magana sa, juz'i na 1, shafi na 51, yace: amma mislu Ibn Taymiyyah, kun ga misalin mutum irin Ibn Taymiyyah, fa huwa aduwwullahi. Ibn Taymiyyah bakin abokin gaban Allah ne, wa rasulihi, maƙiyin annabi ne. Ibn Taymiyyah maƙiyin Allah ne, maƙiyin manzo Allah ne, inji Gumari. Mujrimun, ɗan ta'adda ne. Gumari, Ibn Taymiyyah ɗan ta'adda ne. Khabithun, mai mummunan nufi. Balun, Ibn Taymiyyah batacce ne, inji Gumari. Mudillun, mai ɓatar da bayin Allah ne, inji Gumari. Lam yaktasir aduwullahi ala bughd sufiyya, wannan maƙiyin Allah Ibn Taymiyyah bai tsaya akan kin sufaye ba kawai, bal abghada ila qalbihi al-fajir minhum ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai da ya cika zuciyarsa bayan kin bayan Allah sufaye da kin iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa awwaluhum, farko daga cikin iyalan Annabi wanda Ibn Taymiyyah yake ki, wa ashadduhum sikalan ala qalbihi, wanda Ibn Taymiyyah baya son sa, baya kaunansa a zuciyarsa, Ali ibn Abi Talib alaihi salam, shine Sayyidina Ali, shine Sayyidina Ali. Gumari, ba ni ba ne, ba ni ba ne, kai haƙuri dan Allah dan Annabi, ku yi haƙuri wa biya. Gumari, Gumari ne yake ba, Gumarin da kuke caza ki Shehu Tijjani dai shi yake faɗan wannan magana kan Ibn Taymiyyah. Yace fasabata nifaquhu, dan haka munafurcin Ibn Taymiyyah tabbataccen abu ne, munafiki ne, inji Gumari, bi nassil hadisi sahih, ta yanda hadisi ingantacce ya zo yi mana bayani. Faman sammahu, to daga yau ga Gumari zai ba wa salafiyan duniya saƙo, zai ba wa su honorable saƙo. Gashi abin da yake faɗa, yace ba fa in ji ni ba, in ji Gumari, yace in ba ku ga abin da yake faɗa. Faman sammahu ba'adu, bayan ka ji wannan maganar nawa, in ji Gumari, duk wanda ya ƙara ambatan Ibnu Taymiya ya kira shi da Shaykhul Islami, shine shehin musulunci, fa huwa munafiqun. To kai kanka da kace Ibnu Taymiya shaykhul Islami, munafiki ne, dalun, batacce ne. Misluhu, irin Ibnu Taymiya, tabbahu Allah. Kai da kace Ibnu Taymiya shaykhul Islami, kai ma Allah ya tsine maka albarka, in ji Gumari. Gumari ya zagi Shehu Tijjani, to nan yaban Ibnu Taymiya yi. Duk ran da ka ɗauko Gumari ya zagi Shehu Tijjani, ɗauko waɗannan maganganun na Gumari ka haɗe su guri ɗaya, ka haɗe su guri ɗaya. Haka ake karatu. Amma sai ka rasa, ni ban taɓa ganin mai dattin ƙwaƙwalwa irin basalafi ba. Wawa kawai. Yadda Annabi ya faɗa, ya sifanta ku, ya ce ku ɗin nan sufaha'ul ahlami, wawaye ne a tunani. To basalafi haka yake, wawa. Yanzu ka san Gumari ya yi magana kan Ibnu Taymiya haka, kuma sai ka zo kana ɗauko min cewa wai Gumari ya ce kaza kan Shehu Tijjani, tunda ka san dai dole zan je leƙo in ga me ra'ayin kan Ibnu Taymiya. Da aka basalafi ka zama wawa. Yadda manzo Allah ya faɗa, ya ce ku nan sufaha'ul ahlami, wawaye ne a tunani. Wallahi tallahi wawaye ne kuwa tunani. Ban taɓa ganin wawa gauɗi irin basalafi ba. Dan kana cewa wai Gumari ya yi magana kan Shehu Tijjani, to nan yaban Ibnu Taymiya yi, ya yaba Ibnu Taymiya, bismillah, to gashi ya
Wato ƴan uwa, kamar yadda kuka ji na gaya muku, wato in dai ba da ƙiƙi ba, in dai ba jahili ba, in dai ba soko ba, in dai ba mahaukaci ba, Yaya za a yi dan sufi ya zargi Ibn Taymiyya ma har ya zama abun mamaki? Ai abun mamaki shine matsayin Shehu Tijjani na sufi, shi ma sufi ya zargi Shehu Tijjani, ya ce ba musulmi ba ne, ya ce Allah bai taɓa jarrabar al'ummar Annabi Muhammadu da fajiri. Haka ya ce, tun daga sanda Allah ya aiko Annabi Muhammadu zuwa yanzu, al'ummar nan ba a taɓa jarrabanta da fajiri irin Shehu Tijjani ba. Haka ya ce, in ji wa? In ji Gumari. Kaga har Ibn Taymiyya bai kai Shehu Tijjani ba a wajen Gumari. Kuma bayan Gumarin nan sufi ne, Shehu Tijjani sufi ne, kaga sun haɗu. To abun mamaki ne yana sufi yana sufi, amma ya zo ya zarge shi, ya ce ba musulmi ba ne, ya ce masa fajiri, ya ce kaza. Wannan shine abun mamaki. Amma dan ya soki Ibnu Taymiyya, ai ba abun mamaki ba ne, tunda Ibnu Taymiyya ya kasu yake. In bai soke shi ba ma shine abun mamaki. Ai yabo ne ma zai yi wa Ibnu Taymiyya ma ya zamanto abun mamaki. To kaga in ba wawa ba, in ba jahili ba, to ba yanda za a yi ka ɗauko sukan da yawa Ibnu Taymiyya ka ce wai karama. Saboda Gumari ya soki Ibnu Taymiyya ka ce wai 1-1. To ai daman dole ya soke shi, tunda shi ɗin Ibnu Taymiyya ba sufi ba ne, shi kuma sufi ne. Shi kuma Ibnu Taymiyya yana yaƙar sufaye kamar yadda Shehu Tijjani ya faɗi cikin Jawahirul Ma'ani, cikin muqaddima, yake cewa: fa min aina li ghairil wali an yanfiya al wilayata an insanin, ma dhaka illa mahdu ta'assubin, kama nara fi zamanina hadha min inkari Ibn Taymiyyah alaina wa ala ikhwanina min al arifina. Yace: fahdhar ya akhi mimman kana hadha wasfuhu, wa firra min mujalasatihi firaraka min as-sab'i ad-darri. Shehu Tijjani ya ce ina wanda ba waliyi ba yake da dama kore walikantaka ga barin wani mutum? Yace ai wannan ba komai ba ne face tsantsar ta'assubanci. Sai ya ce kama nara, kamar yanda muke gani, fi zamanina haza, cikin zamanin mu wannan, min inkari Ibn Taymiyyah alaina, na inkarin Ibn Taymiyyah gare mu, mu sufaye, mu dai su Shehu Tijjani, wa ala ikhwanina, na inkarin Ibn Taymiyyah ga ƴan uwanmu, min al-arifina, daga cikin arifai sufaye. Sannan ya ce fahadhar ya akhi mimman kana hadha wasfuhu, ka kiyaye, ka kiyaya kai dan uwana daga wanda siffarsa ta zamanto haka. Yace ka guje wa zama da shi yanda in kaga zaki zaka guje, in Shehu Tijjani. Kaga Shehu Tijjani ya tabbatar Ibn Taymiyyah yana wa ƴan uwansu sufaye inkari, yana musu inkari. To kaga dan ɗaya daga cikin sufayen ya zo ya zagi Ibn Taymiyyah ko ya faɗi magana mummuna game da Ibn Taymiyyah, ai ba abun mamaki ba ne. Abun mamaki shine ma ya yabe shi. Abun mamaki shine ya yabe shi. Amma abun mamaki ne ya soki Shehu Tijjani, ya ce masa ba ma musulmi ba ne, ya ce masa fajiri, bayan shi ɗin sufi ne, shi ma sufi ne. To da Allah in ba da ƙiƙi ba, wawa mahaukaci, yaya za ka ɗauko wannan ka ce wai karama? Yaya za ka ɗauko wannan ka ce karama? Ai ba karama ba. Amma tsaya mu haska muku abin da Gumari ya faɗi akan Shehu Tijjanin. Sannan kuma a cikin littafin Gumarin ma an yi saɓani game da abin da ya gaya wa Ibn Taymiyyah ɗin ma. Ai kaga mu ittifaqi ne, ittifaqi ne akan suka Shehu Tijjani mu. Ai ka samu wani Ahlus sunna yana tantama game da Shehu Tijjani, ko ya ce Shehu Tijjani waliyi ne, ko ya ce Shehu Tijjani kaza, Ahlus sunna, to shine abun mamaki. Kaga mu ittifaqi muka yi. Amma hatta a cikin sufancin ma game da Ibn Taymiyyah mukhtalafin fihi ne. To yaya za a yi ka ɗauko muttafaqun alaihi, ka ɗauko muttafaqun alaihi, ka ɗauko mukhtalafin fihi, ka ce wai ɗaya ne? Mu ittifaqi ne game da Shehu Tijjani, ittifaqi ne mu, ba wani wanda zaka ji ya yabe shi, ittifaqi ne a ɓangaren mu. Amma ku a ɓangaren naku, a cikin ma littafin da ka karanto zan nuna ma saɓani ne ma game da sukan Ibn Taymiyyah ɗin.
To in dai ba daƙiƙi ba wawa, ya abin da aka haɗa akan bacinsa, akan batansa, da kuma abin da ake da saɓani a cikin gidan naku ma game da kyansa ko rashin kyansa, sai ka ɗauko shi in ba daƙiƙi ba ka ce wai 1-1. Ai bai yi 1-1 ba. A cikin littafin da ka karanto, zan gaya ma, daga cikin ɗaliban shi Gumari ya yi wa Gumari naƙadi game da abin da ya gaya wa Ibn Taymiyyah nan cikin littafin da ka karanta, cikin littafin. To kaga shi yasa na ce wato irin waɗannan wawayen da ɗariƙa suke turowa suke zage-zage, wallahi nasara ne. Tsaya mu fara abin da shi Gumari ya gaya wa shi Shehu Tijjani, mu nuna muku, muna karantawa muna nuna muku, sai kuma mu nuna muku saɓanin da aka yi kan abin da ya gaya wa Ibn Taymiyyah cikin littafi ɗaya. Cikin littafi ɗaya. Wannan littafin gashi shine, tsaya in karanta muku shi ku gani. Ka gan shi? Kun gan shi? Wannan littafin gashi shine Aljawabul Mufid Lissa'il Mustafid. Kun gan shi, na Ahmadul Gumari, ɗalibinsa shi ya tattara littafin. Kun gan shi, Aljawabul Mufid, Aljawabul Mufid, kun gan shi, gashi. To tsaya ku ji, a cikin littafin kuma za a yi masa naƙadi daga cikin ɗalibansa fa. Saɓani ne kan abin da ya gaya wa Ibn Taimiyya, amma ba a yi saɓani kan abin da ya gaya Shehu Tijjani ba. To kaga in dai ba da ƙiƙi ba wawa, ai ya kamata ka san wannan da wannan ba ɗaya ba ne. Mu je zuwa ga abin da ya gaya Shehu Tijjani. Gashi abin da ya gaya Shehu Tijjani, gashi cikin shafi na 65. Wannan sufi ne fa zai yi wannan maganar. Ahmadul Gumari sufi ne. Yace Ahmadu Tijani, ya ce Ahmadu Tijani, ya ce wa ba'ad, ya ce bayan haka, ya ce fa Ahmadu Tijani, ya ce shi Ahmadu Tijani laysa indana ma'adudan minal muslimina, ya ce a wajenmu ba ma kidan ya shi daga cikin musulmai. Sufi ne fa yake gaya masa haka, shi ma sufi ne. Yace kai fadlan an yakuna, ballantana ma ya kasance minal auliya'i, daga cikin waliyai. In ji Ahmad al-Ghumari, ya ce Shehu Tijjani ba musulmi ba ne ba ma, ballantana ya zamanto daga cikin waliyai. Ai sai ka zamanto musulmi zaka zama waliyin Allah. To bai ma zamanto musulmin ba. In ji wa? In ji Ahmad al-Ghumari, shi fa sufi ne, shi ma sufi ne. Ai wannan shine abun mamaki. Sai ce kai bal huwa akbaru dajjalin, ya ce kai bari, shine mafi girman wani jujal da za a yi a duniya ko da aka taɓa yi a duniya. Duk wani jujal, in ji Ahmad al-Ghumari, ya ce to Shehu Tijjani ya fi shi. Yace arafatuhu al-ummatul muhammadiyatu min al-bi'sati an-nabawiyyati ila yawmina hadha. Yace shine mafi girman jujal da al'ummar Annabi Muhammadu ta san shi a tarihi, tun daga aiko Annabi Muhammadu zuwa ranar mu wannan. Ahmad al-Ghumari ya ce Shehu Tijjani shine mafi girman jujal cikin wannan al'ummar. Yace kai wa huwa akbaru mudillin, ya ce kai duk wani mai bata, duk wani mai batar da al'umma, to Shehu Tijjani ya fi shi batar da al'umma. Duk wani wanda yake batar da al'umma, in ji Ahmad al-Ghumari, ya ce to Shehu Tijjani ya fi shi batar da al'umma. Wa afjaru fajirin, ya ce kai duk wani fajiri Shehu Tijjani ne babansa. In ji wa? In ji Ahmad al-Ghumari. Sufi ne fa, shi ma sufi ne. Ai wannan shine abun mamaki. Yace buliya bihi hadha al-maghrib al-mankut li su'i hazzihi, ya ce aka jarrabi wannan Maghrib da shi saboda mummunan rabansa. Aka jarrabu wannan Maghrib da shi, shi Shehu Tijjani, in ji wa? In ji Ahmad al-Ghumari, sufi ne, shi ma sufi ne. Yace walau atlaqna anana al-qalami fi dhikri fujurihi wa kufrihi والدلائل القاطعة على ذلك لأسمعناك لعجب العجاب.
Yace kai, da a ce za mu saki alƙalami mi ta rubutu, mi ta rubutu cikin ambatan fajirci fajirci da kafirci da kafirci, kafirce kafirce, fajirce fajirce na Shehu Tijjani, in ji sufi ɗan uwansa Ahmad al-Ghumari, da kuma dalilai yankakku akan kafircinsa, akan fajircinsa, in ji Ahmad al-Ghumari. Yace kai, da mun ji yadda kai abun ban mamaki, in ji wa? In ji Ahmad al-Ghumari a cikin littafinsa Al-Jawabul Mufid Lissa'il al-Mustafid. To wannan shine abun mamaki a matsayinsa na sufi, shi ma a matsayinsa na sufi ya zo ya ringa faɗin wa'annan munayen abubuwan gare shi. To wannan shine abun mamaki matuƙa. Shi sufi ne, shi ma sufi ne, amma Ibn Taymiyya da ba sufi ba, duk abin da ya gaya masa ba mamaki. Ai zai iya gaya masa qad yashibul fata wa laysa ajiban an yura an-nawru fi qatibir ratibi. Ai ma mamaki in ya gaya masa, saboda shi ɗin an san shi da yaƙar sufayen, shi ɗin maƙiyin sufaye ne. To dan maƙiyinka ya gaya ma wani abu mummuna, daman akwai wani ban mamaki in dai ba da kiki ba wanda baya fahimtar inda aka dosa a karatu. Ai a ce ya zo ya soki Shehu Tijjani, ya ce su a wajensu ma ba musulmi ba ne ma, ballantana ya zamanto waliyi. Ya ce shi ne mafi girman wani jujal da aka jarraba al'ummar Annabi Muhammadu tun daga aiko manzon Allah, ba wani jujal da ya kai Shehu Tijjani, in ji wa? In ji Ahmad Gumari. Littafi na karanto. Yace duk wani mai batar da al'umma Shehu Tijjani ne babansa, duk wani fajir ya ce Shehu Tijjani ne babansa, in ji wa? In ji Ahmad Gumari. Gashi a cikin littafin Al-Jawabul Mufid. To wannan shine abun mamaki a matsayinsa na sufi, ɗan uwansa shi ma sufi yana kallonsa ba musulmi ba, amma Ibn Taymiyya ba sufi ba, shi a matsayinsa na sufi dan ya faɗi wani mummunan abu ga Ibn Taymiyya ai ba abun mamaki ba ne. To kaga a yanzu nan wannan littafin da shi Ahmad al-Ghumari da ɗalibansa sun yi ittifaki akan abin da ya rubuta akan Shehu Tijjani. Amma tsaya mu ji, shin sun yi ittifaki akan abin da ya faɗi kan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah? To dai cikin littafi ɗaya guda guda za mu baka amsa. Gashi cikin littafi guda ɗaya, kaga cikin shafi na 4, tsaya ka ji abin da suka kawo suka yi masa naƙadi, suka yi masa naƙadi. Gashi daga ciki sun masa naƙadi, an gane, da abubuwa har guda biyar. Daga ciki akwai na uku, shine zammuhu li Shaykh islam Ibn Taymiyyah, zarginsa shi Ahmad al-Ghumari da yayi ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, waddi'a'uhu, da kuma da'awarsa da yayi bi annahu yubghidu sufiyyata wa ahlallahi, da cewa shi Ibn Taymiyyah yana kin sufaye, kamar dai yadda ka karanto jahilin prof yana kin ahlullahi. Sai ya ce wa hadha munafil lil haqiqati, ya ce wannan ya saba wa haƙiƙanin abin da yake akwai, wannan ya saba wa haƙiƙanin abin da yake akwai. Sai ya ce war rajulu, shi dai Ibnu Taymiyya din, kana mu'azziman muhtariman lahu, ya kasance mai girmama sufaye ne, ya kasance mai girmama ahlul lahi. Cikin dai littafin sai ya ce na'am eh, in ji ɗalibin Ahmad al-Ghumari, ya ce na'am eh, kana mu'adiyan lil adiya'i wal ghulati. Eh, Ibn Taymiyya tabbas ya kasance yana kin, yana yaƙar masu da'awa na sufanci, yana yaƙan masu da'awa na sufanci irin su Shehu Tijjani kenan da irin su Ibn Arabi, in ji fa ɗalibin Gumari, wal gulat, da kuma waɗanda suke masu ƙetare iyaka cikin sufancin, minhum, daga cikin su. Gashi ya ce ka duba Majmu'ul Fatawa, juz'in da ya magana akan at-tasawuf, Wannan fa cikin littafin da ka karanto ne, kuma haka ne, abin da aka faɗi gaskiya ne. Ibn Taymiyya yana yaƙan masu da'awa na sufanci irin su Shehu Tijjani da kuma irin su Ibn Arabi da su irin su Ibn Saba'in. Tabbas haka ne, wannan abin da shi ɗalibin Ahmad al-Ghumari ya faɗi haka yake. Wannan abin da ɗalibin Gumari ya faɗi haka yake, Ibn Taymiyya haka yake, yana yaƙan wa'ancan. Gashi kuma tsaya in nuna ma inda yake yaƙa su, kaga cikin littafin kenan. To shi yasa ni nake ganin in dai ba da kiki ba, yaya za ka haɗa wannan da wancan? In dai ba da kiki ba, in dai ba wawa ba, yaya za ka haɗa wannan da wannan? Shi fa Ahmad Gumari sufi ne, shi kuma Ibn Taymiyyah ba sufi ba ne. Ai abun ban mamaki a matsayinsa na sufi ya kafirta Shehu Tijjani, shine abun ban mamaki. Amma dan ya faɗi miyagun maganganu ga Ibn Taymiyyah, ai daman ba abun mamaki ba ne. Wallahi babu abun mamaki a nan, ban ga abun mamaki ba. So kake ya yabe shi? Ai dama dole ai ya soke shi. Ai kaga ɗalibin Ahmad al-Ghumari cikin littafin da ka karanto gashi, Al-Jawab al-Mufid lisa'il al-Mustafid, gashi cikin littafin da ka karanto, gashi ɗalibin Gumari ne yake cin gyaran malaminsa akan zargin da yi wa Ibn Taymiyyah. Gashi cikin shafi na 4, gashi cikin littafin da ka karanto, gashi ya ce zammuhu li Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, zargin Ahmad al-Ghumari da yayi ga Ibn Taymiyyah. Kaga ya ce li Shaykh al-Islam. Kai ma ka ce duk wanda ya ce wa Ibn Taymiyyah Shaykhul Islam kafiri ne ko? To gashi ɗalibin Ahmad al-Ghumari cikin littafin da ka karanto, gashi ya ambaci Ibn Taymiyyah da Shaykhul Islam. Yace zammuhu, zarginsa da shi Ahmad al-Ghumari yayi cikin littafin da li Shaykhul Islam, ga Shaykhul Islam, wanda kace duk wanda ya ce Shaykhul Islam kafiri ne, to gashi wani sufin ya ce masa Shaykhul Islam. Yace waddi'a'uhu, da kuma da'awarsa shi Ahmad al-Ghumari malamin sa da yayi, bi annahu, da cewa shi Ibn Taymiyyah yubghidu sufiyata wa ahlallahi, cewa Ibn Taymiyyah yana kin sufaye da ahlullahi. Sai ya ce wa hadha munafil lil haqiqati, wannan ya ci karo da haƙiƙanin al'amari. Yace war rajulu, shi mutumin Ibn Taymiyyah kenan, ya ce kana mu'azziman muhtariman lahum, ya kasance mai girmamawa ga su sufaye. Yace na'am, eh haka ne, kana mu'adiyan lil ad'iya'i wal ghulati minhu. Yace eh tabbas Ibn Taymiyyah ya kasance yana yaƙa, yana gaba, yana ƙiyayya ga waɗanda suke da'awa na sufanci da waɗanda suke ƙetare iyaka irin su Shehu Tijjani, kamar yadda kuma za mu gani cikin littafin Ibn Taymiyyah ɗin, irin su Shehu Tijjani. Kaga wannan littafin Ibn Taymiyyah ne, Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan. Gashi, tsaya ka ji abin da Ibn Taymiyyah ke faɗi. Yace fa inna Ibn Arabi, kaga shafi na 89, ya ce fa inna Ibn Arabi wa amsalahu wa in idda'u annahum min as-sufiyyati fahum min sufiyyati al-malahidati al-falasifati, laysu min sufiyyati ahli al-ilmi, fadlan an yakunu min mashayikh ahli al-kitabi was sunnati كالفضيل بن عياد وإبراهيم بن أدهم وأبي سليمان الداراني ومعروف الكرخي والجنيد بن حدي zuwa ƙarshe. Kaga ya ce lallai Ibn Arabi da ire-irensa wa'inin da'au, shine faɗin ɗalibin Ahmadul Gumari da ya faɗi a nan, ya ce na'am, eh shi Ibn Taymiyya ɗin a cikin littafin dai Aljawabul Mufid na Gumarin, kaga shine nan yake cewa na'am, kana mu'adiyan lil adiya'i wal ghulati minhum, eh tabbas yana gaba da masu da'awa irin su Ibn Arabi, Wanda kuke ce masa ash-Sheikhul Akbar wal Kibritul Ahmar. To kaga shine a cikin littafin ma akwai saɓani akan abin da ya gaya wa Ibn Taymiyyah shi Ahmad al-Gumarin, amma sun yarda da abin da ya gaya Shehu Tijjani, amma a cikin littafin ma ba su yarda da abin da ya faɗi akan shi Ibn Taymiyyah ba. To kaga wannan ya nuna ma lalle kai da kiki ne, baka fahimtar karatu. A ce a cikin littafin ma saɓani ne, ɗalibansa ba su yadda da shi ba. Ka karanto cikin littafin Ahmad al-Gumarin da ya ce wanda ya ce wa Ibn Taymiyyah Sheikhul Islam munafiki ne, kace tsinanne ne. To gashi ɗalibin Gumari ɗin yana cewa zammuhu li Sheikhul Islami, sannan ya ce Ibn Taymiyyah zargin shi malami na Ahmad al-Ghumari ga Sheikhul Islam, ga shehun musulunci. To yanzu wannan shi ma sufin munafiki ne kenan a karatunka. Yanzu a karatunka wannan sufin shi ɗalibin Ahmad al-Ghumari shi ma tsinanne ne. To kaga a cikin littafin ma an yi saɓani game da abin da ya faɗi ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, amma ka duba ka ga abin da ya faɗi ga Shehu Tijjani ba saɓani, babu saɓani. To da Allah yaushe zaka kawo muttafaqun alaihi, muttafaqun alaihi da kuma mukhtalafun fihi, inda kai ba da kiki ba ne ka ce karama. Gashi shi wannan cikin kuma saɓani ne ku sufayen game da shi, amma gashi mutumin da ya ce wa Shehu Tijjani ba shi daga cikin ma musulmai a wajensu, gashi kuma ba sun yadda hakan yake, amma ba su yadda da abin da ya gaya wa Ibn Taymiyyah ba. Su ɗaliban wanda ya yi maganar shine ɗaliban Ahmad al-Ghumari cikin littafin. To in dai ba da kiki ba wanda ba ka fahimtar inda aka dosa, in dai ba irin jahili irin na prof ba, to yaya za ka ɗauko wannan da wannan ka ce ɗaya ne? Wallahi sai dai kai da kiki ne. Ga wawanci, ga daƙiƙanci, kai illa ma da ma kana fahimtar karatun shi ne. Shi yasa na ce irin waɗannan fitowar su wallahi riba ne wa tafiyar sunna. Amma in ka zo muka haska na karatu, muka haska muka biya ma, to ƙila in masu hankali da sun ɗauke ka ba jahili ba, to yanzu za su gane jahili ne kai. Inda da waɗansu masu ɗan hankali su ne maka kallon ba wawa ba, to yanzu za su gane wawa ne kai. Shi yasa wannan shine amsar da na baka. Da na komar da kai cikin littafin Shehu Ibrahim, ka ji inda yake wa Ibn Taymiyyah addu'a cikin littafin Al-Buduru Suta'i, Al-Buduru Suta'i na Shehu Ibrahim, ka ji inda yake wa Ibn Taymiyyah addu'a, kuma ya ce masa Sheikhul Islam, ya ce qala Shehu Taqiyuddin. Da Ibn Taymiyyah yake da wata matsala ta kakare wa Shehu Ibrahim, ya rasa yanda zai da ita, sai ya tafi cikin littattafan Ibn Taymiyyah, ya je ya kwaso abubuwa malam, ya zo ya zuba su, yana tinƙawo, yana kafa hujja. Manyan malama sun yi magana cikin musulunci. Haka Shehu Ibrahim ya ringa masa addu'a, yana jin daɗin warware wannan mas'alar, yana ƙaruwa. Da a ce mu muna da aƙidar samun madadi, sai in ce ya ringa samun madadi daga Ibn Taymiyyah, Shehu Ibrahim kenan, kuma yi masa addu'a. Shi ma ɗin tsinanne ne a yanda ai ka faɗi. In aka ce wa Shehul Islam Ibn Taymiyyah Shehul Islam tsinanne ne, shi ma shehun haka yake, shi ma haka yake. In aka ce wa Ibn Taymiyyah Shehul Islam munafiki ne wanda ya faɗi, shi ma Shehu Ibrahim ɗin haka yake. Kai ne ka san ba ka kalli mutanen ɗariƙa ka ce wa Shehu Ibrahim munafiki ba. Yanzu nan a sake tuɓe maka riga a baka da ka kai sai singileti, don wannan abin da aka yi ma wallahi sai sun ma dubinsa. Mu kawai dan dai ba ma girmama malaman mu irin yadda kuke girmama su ne, kuma da su matsayin annabawa. Amma ka sake ka ce wa Shehu Ibrahim munafiki, wallahi sai sun ɗaure ka.
Wallahi sai sun cire ma riga. Kaga ina jin mu daga kai sai singileta aka baka, wallahi su tuɓe ka za su 'yan ɗariƙan. Shi yasa kamar yadda nake gaya ma, wato in dai ba daƙiƙi ba, wawa ba wanda zai ɗauko abin da suka bambanta wai ya zo yana wannan, wai yana wai haɗa su, ai gashi yana haɗa su, wai ai gashi Ahmadul Gumari ɗin ya ce wa Ibn Taymiyyah kaza, ya ce masa kaza. To ai ba mamaki ba ne in ya ce masa kaza ɗin ai, saboda shi ɗin sufi ne ai Ahmadul Gumari. Shi kuma Ibn Taymiyyah shi ba sufi ba ne, kuma ya bayyana sanadiyar ƙiyayyar tasa. Kai ma ka karanto yana ƙin sufaye. Ai ya gaya wa Shehu Tijjani wa'annan kalmomin shine abin mamaki ai, a matsayinsa na sufi, shi ma sufi, tafarkinsu ɗaya, amma ya ce masa laisa indana ma'adudan minal muslimina, ya ce mu a wajenmu ba ma lissafa shi daga cikin musulmai, fadlan an yakuna min auliya illahi ko min al-auliya'i, ballantana ma ya zamanto daga cikin waliyan Allah. Ya ce ma bal huwa akbaru dajjalin arafatuhu al-ummatul muhammadiyyatu min al-bi'sati annabawiyyati ila yawmina haza. Ahmad al-Ghumari ya ce tun daga aiko Annabi Muhammadu zuwa yanzu wannan ranar tamu, ya ce babu wani babban dajjali da al'umma ta san shi sama da Shehu Tijjani. In ji wa? In ji Ahmad al-Ghumari. Mun nuna wajen shi fa sufi ne, shi ma sufi ne. Yace kai bal huwa akbaru mudillin, ya ce kai duk wani mai batar da mutane bai kai Shehu Tijjani ba, shi fa sufi ne, shi fa sufi ne, daga gida ɗaya suke. Yace kai wa afjaru fajirin, ya ce kai duk wani fajiri bai kai Shehu Tijjani ba, in ji Ahmad al-Ghumari. Shi fa sufi ne, shi fa sufi ne, gida ɗaya suke. Ai wannan shine abin mamaki. Amma da yake kai wawa ne, da yake kai da kiki ne, baka fahimtar karatu, wai sai ka ɗauko abin da ya faɗi akan Ibn Taymiyyah, wai sai kake muƙaranarsa. To gashi ai ya gaya ma Ibn Taymiyyah a qad yashibul fata wa laysa ajiban an yura an-nawr fi qatib ar-ratibi. Ai wannan ba abun mamaki ba ne, wannan ba abun mamaki ba ne, wallahi wannan ba abun mamaki ba ne. Amma da yake kai da kiki ne, sai gashi ka ɗauko, ai gashi ma ai ya ce wa Ibn Taymiyyah kaza. A to ai daman dole ai ya ce masa. Allah ya kyauta, gashi zan sa number. Shi yasa wato wannan yake nuna kai daƙiƙancin ka wato ya wuce na misali. Allah baka san inda ake kallawa kwata-kwata kai. Shi yasa wannan tsirarar ka nuna da jahilcin ka da wautarka, shi yasa muka ɗan haska ka. Da yake kaga mu ba fannin zage-zage muka ƙware ba, mu mun fi ƙwarewa fannin karatu. Eh, mu mun fi ƙwarewa fannin karatu, shi yasa ba ma biye maka. Da Allah ku ɗan yi haƙuri, za mu sa number waya. To kamar yadda nan kuka gani ina gaya muku, wato ba abin mamaki ba ne in Shehu Tijjani ko idan Ahmadul Gumari ya soki Shehul Islam Ibn Taymiyyah, ba abin mamaki ba ne. Ai abin mamaki shine wancan ɗan gidansu ne, shi ma duk gida ɗaya suka fito, sai ya ce masa shi ba musulmi ba ne. Ai shine abin mamaki. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ya Sheikh.
Na'am, barka da Malam Rabi, ya gida, ya wajen?
Alhamdulillah malai, ya ƙoƙari, ya iyali, ya fatattaka marasa mutunci.
To wallahi alhamdulillah, gashi nan ana yi.
To alhamdulillah malam, wallahi malam kai daidai. Akwai wani akwai da na ga ya ce wai a daina kula irin wayannan mutanen. A'a. Irin wayannan abubuwan da aka sako rashin mutunci a ciki da sunan da ƙarya da wane ne. Yanzu gashi karatun nan da kai malam, wato haskawa da kai Ya nuna cewa shi kanshi Gumarin, wato abin da ya faɗa kan Ibn Taymiyyah ƙarya ne. Inda a cikin ɗalibansa a cikin littafin sun fito sun ce wannan abun ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne. Magana kuma zagin sufaye, ai a cikin littafin Ibn Taymiyyah ma tun da ya kasa sufaye kashi uku, akwai wanda ya yaba din, akwai kuma wanda kamar za a ce ya ja bakin shi ya yi shiru, akwai kuma wanda ya kushe. To wanda ya kushe din su ne su Shehu Tijjani, so dole ya zage su, dole ba ma zagi ba, dole ya faɗi aibin su. Wannan ai ba zagi ba ne tunda abu ne wanda suke yi. To shi kuma yanzu shi wannan yaro mai singiletin nan da ya fito yana wannan shirman, ina da yaƙinin cewa bai san cewa ɗalibin Gumarin ya wanke Ibn Taymiyyah a cikin littafin da ya karanta din ba. Sai yanzu da ka a bai sani ba, sai yanzu da ka ɗauko ka karanta zai ji kunya. Ka san shi wato kullum kunya yake ji, kullum in yi magana wallahi sai ya ji kunya.
Shi yasa kuke ce masa jaki baka jin bugu kenan.
Ai bai jin bugu. Wallahi malam, kullum kullum in yi magana sai ya ji kunya, kullum ne kawai in yi magana aka haska shi sai ya ji kunya. To amma tunda ba kunya ba ce da shi, ka san tunda dan bidiya shi in bidiya ta yawa, to duk abin da zai faɗa yana ganin kaman ya fito ya wani ka wani hujja ne menene, to ana haska shi sai a gan shi tsirara kamar yadda aka gan shi da singletin nan. Tsirara. Kunya ta yi kunya malam, kunya ta wuce kunya. Wannan karatu da kai yau ɗin nan, wallahi kunya ta gama kunya. Kuma Shehu Tijjani ya gama shiga tabbas. Kuma ai yanzu wato abu ne wanda zaka duba a cikin littattafan shi Shehu Tijjanin, kun sha karanto mana kafircin ai. Ana kuna karantowa kuma muna gani kirikiri, kowa yana gani. To amma abun mamaki wai sai aka samu shi ɗalibin Gumarin shi ya fito ya ce abin da malamin sai yi ba daidai ba ne. Shi wannan wanda ya zaga ɗin ba haka yake ba.
Gaskiya ne.
Malam, Allah ya saka da alkhairi, eh, Allah ya saka da alkhairi malam, a ci gaba, wallahi a ci gaba. Su kan yanzu wannan karatun malam ba ƙaramin tona musu asiri ba.
Gaskiya ne.
Hawa.
Allah ya saka da alkhairi, mun gode. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, ranka da malam Kanawi.
Na'am, barka dai, ya gida, ya wajen? To wallahi alhamdulillah.
Masha Allah, nace na ga program ne, alhamdulillah, na ga jahilin group.
Gaskiya ne.
Ai na lura shi a gurde yake ta jujjuyawa. Wato malam, ai kwanan nan ma na ta yada maganan da Prof Makari yayi akan Shehu Islam Ibn Taymiyyah, lokacin da shi ma wani malam kaza wa kaza shi ma fito yana zagin Shehu Islam. Ai ya kamata ma wannan bidiyon ma kaɗai ya ishe shi, aka hada da maganarsa aka yada, ai kawai wannan abin kunya ne a gare shi.
A ai ba san kunyar ba fa.
Wallahi gaskiya muna jin daɗi a ta haska su haka, yana da kyau, domin gaskiya wannan jahili ne, gaskiya jahilci sa ya bayyana ƙwarara. Allah ya
Amin, Allah ya saka da alkhairi. To assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Allah shiga mata malam, barka da asuba, barka.
Barka da asuba, an tashi lafiya, ya gida, ya wajen?
Lafiya alhamdulillah. Sunana Abubakar Abdullahi daga Kaduna malam. Malam, barka da aiki, barka da imma malam.
Abdullahi, sanna zuwa. Allah ya samu dace.
Allah ya saka da alkhairi da warkan da warware jama'a wannan abubuwa da kake yi. Malam, ni sai nake ganin su manya-manyan su to daɗi suke ji da ike ƙara tura musu asiri ko haushi suke ji, domin a duk lokacin da zai magana ka zo ka warware maganar nan, wallahi sai ka ji da ma bai ma fara magana ba. To amma duk ba sa kula da haka. So su zagin ne ina jin yake musu daɗi in yayi zagin, amma ba sa kallo kuma da karatun da za a fito da shi a littafi. Zagi fa in yayi ya wuce kenan, amma wannan na littafi a rubuce yake fa, kuma ba ƙarya ba ne. Sun yi shi, an yi shi, an tafi. Duk wasu abubuwa da ake karantawa gashi nan bace shi ake malam. Allah ya kawo mu zamani ma a screen za a duba, wanda bai san da shi bai karanta ya duba ya gani, ba ɓoye ɓoye ake ba malam, ba wani dunkule dunkule.
Amma shi yanzu wannan da yana da kunya mai singilitin nan, Allah malam, inda mai kunya ne sanda aka tuka mai singilitin, ina ga da ba bai ƙara fitowa media ba. Allah da ma bai ma ƙara fitowa media ba. Amma duk wannan bai dame su ba, saboda ka san idan mutum ya sha gubar abun nan ta ratsa shi, bidi'a ta ratsa shi, ta ratsa shi, bai jin kunya da ma ai gado ne malam, a karance yake, koya ne. Amma ya kamata a ce ai su tsaye da wannan masu wannan fa kana ƙara tona mana asiri, kai ba su lalubo wani su ga, amma wannan ai gara ma ya dinga hakan malam, kuna fitowa da shi filin. Wallahi ya dinga yin hakan, dinga yin hakan. Allah ya saka da alkhairi malam.
Amin.
Allah ya ƙara fahimta.
Amin.
Allah ya dora mu
Amin.
Allah ya mana takai da gida aljanna malam. Assalamu
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To akwai wani wanda ya kira shi ma? Akwai wani wanda ya kira. Ku bari, ina ganin za mu tashi saboda yau Juma'a, saboda lokacin sallah. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, dan uwa, ya gida, ya ibada, da wa muke magana?
Akramaka Allah, Sabi'u Mandani.
Malam Sabi'u Manda, barka dai.
Yawwa malam, ya ƙoƙari, ya ijtihadi da kuma haƙuri da waɗannan mutanen.
To ana yi, Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓa mana.
To malam, Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi.
Amin amin, kai ma Allah ya saka.
Allah ya kai ladar wannan aikin da kake yi zuwa ga kabarin iyaye da ƴan uwa baki ɗaya.
Amin, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace.
Wato malam, amin, wannan bawan Allah Abul Fatihin nan, jaki baka jin bugu. Wallahi malam, wannan bawan Allah da a ce Najeriya ƙasa ce da ke aiki da shari'a ta musulunci. Wala irin wannan mutumin hana shi wannan shirmen kawai shine sauƙi. Saboda shirmen da yake yana yawa.
Ya salamu.
Su. To bari a ce ibn tunda ana jami'a ma yayi kenan. Kuma ba zai iya kawo hujja ba. Duk hujjar da zai kawo za ka ga an zo an ruguza ta. Amma mu hujjar da malaman mu suke kawowa akan shi nan su ba su iya ruguzawa.
Gaskiya.
Wannan kaɗai bai shi hankali ba.
In yana da hankalin kenan.
In yana da hankalin kenan, amma da yake babu hankalin, kullum jahilcin yake, kuma kullum sai ƙara fito jahilcin nashi ake a fili, kuma ya kasa fahimtar inda aka dosa. Anya wannan mutum yana da hankali kuwa?
A ai kai bayani, ba shi da hankalin ai.
Yanzu ga nan ya zagi Sheikh Jafar Mahmud Adam, bawan Allah da ya bar duniya ba da so Sheikh Jafar Mahmud Adam, idan za mu kamanta ta da so Shehu Tijjani, wacce rasuwa ce, wacce mutuwa ce za a ce mutuwa ce mai kyau? Mutum da ya mutu yana sallar asuba, yana ruku'i, ya mutu yana karatun Alkur'ani, Shehu Tijjani a haka ya mutu? Akramakallah.
Allah ya kyauta.
Amma sai ya ce Jafar ba waliyi ba ne, ya zagi Jafar, ya zagi Albani, ya zagi kowa ya ga dama zagi yake yi. To irin waɗannan yaran, wallahi tallahi, da a ce kasa ce muke ta shari'a musulunci, hana su wa'azi kawai shine mafi sauƙi. Dan batar da mutane, batar da jahilai yake yi. Batar da jahilai yake yi.
Wai daman wai wa'azi yake yi. Ni wala wasu.
Haka yake gani, wai wa'azi yake yi.
Kai, Allah ya kyauta. Allah ya saka da alkhairi.
Washi ne dodon ƴan izala. Allah ya sa mu dace malam. Eh, haka suke cewa.
Dodon me?
Dodon ƴan izala ne wai Abul Fatihi.
A wajen zage-zage ko da tashanci?
To ni ma haka nace, sai tashanci, amma ba dai a gurin karatu ba.
Kai, Allah ya kyauta. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Ga wa'yansu suna kira. Ga wani ya yi kira, ina ganin ku ban mu saboda lokacin sallah. Zan tashi yanzu haka, amma dai kamar yadda kuka gani, wannan shine cikin littafin dai da ka karanto, a shi muka baka amsa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am dan uwa.
Ala, an tashi lafiya, aiki?
Lafiya kalau, ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah.
Na'am.
Aiki. Ah. Hello.
Na'am.
Ala, ana ji?
Muna ji.
Yawwa. Shi wannan shi yanzu an riga an wuce lamarin shi. Ko da yaushe shi sai ya fito yana jahilci.
In kuma karatu ne, shi ya ƙi koma ya yi karatu ya fahimci abin da yana da son zuciya da hassada ne a rayuwar shi malam. Wallah hassada ya yi yawa da son zuciya. Ko har da baƙin cikin, yana baƙin cikin akan Malam Jafar, akan din a sanadiyar Malam Jafar an tuɓe shi an zane shi. Shi yasa duk wani abu na cin mutunci da cin fuska sai ya fito ya yi magana a kai. Sabida a duk cikin malaman su ba wanda ya samu karɓuwa, ya samu ya koyar da ilimi kamar Malam Jafar. To shi yasa duk abin da zai fito ya ci mutuncin mutane ya yi abu, shi yake burin.
To ai kamar yadda nake gaya muku, wato kila ya fahimci ko kuna ɗan jin haushi ne, kuna ɗan damuwa. To shi kuma saƙonsa abin da yake so kawai, yaya za a yi yayi abin da Ahlus sunna za ku ji haushi. Kuma ina faɗi, samun irinsu a cikin tafiyar ɗariƙa wallahi nasara ne wa tafiyar sunna. Wannan zai fahimtar da al'umma cewa wannan hanyar tashanci ne, wannan hanyar jahilci ne da hauka da wauta. Ku kuma in kuka koma kuna karatu, sai mai hankali ya gane wannan hanya ce ta karatu, wannan hanya ce ta addinin musulunci, ta koyi da Annabi Muhammadu. Shi yasa nake gaya wa 'yan uwa, wato duk lokacin da 'yan bid'a suka ɗau hanyar zagi, kai ma kakka yadda ka ɗau wannan hanya ta zagi. Ba hanyar ka bace, ba nasara a ciki. Saboda kai ɗin ai ba kai da ɗan bid'ar kuke yi ba kaɗai, ka ringa waigawa bayanka. Kai burinka so kake yi waɗansu wanda ba su shiga ɓatan ba su gane ɓata ne, kar su shiga. To yayin da ka biye wa wawa ya wauta, kai wauta, wanda ke bayanka wanda bai shiga ba in ya zo kawai sai ce to fighting, an gane, ya ce hauka hauka, ya ce jahilci jahilci, ya ce wauta wauta. Amma in kuka bari ɓangaren 'yan bid'ar suka fito da irin wali mai singileti, wawa yayi wawanci, yayi jahilci, yayi hauka, sai kuma aka ga ɓangaren ahli sunna karatu kawai ake, kamar yadda nake buɗe littafi na karantu, aka ga karatu ake, ba wani cin mutuncin wani, ba wani zagin wani. To wanda yake tsaka tsaki sai ka ribace shi. Shi yasa nake gaya 'yan uwa, kuma haka malaman mu suka yi, suka ci riba, har mu ma sunnar ta yaɗu, har muka gane ta. Inda a ce malaman mu na baya wauta suka ringa yi, hauka suka ringa yi, jahilci suka ringa yi, wallahi da yanzu mu ba mu fahimci sunnar ba, da yanzu mu ba mu gane sunnar ba. Amma sai suka bar wa'ancan 'yan ɗariƙar, amma sai suka bar wa'ancan 'yan ɗariƙar suka ringa hauka, suna jahilci, suna wauta. Su kuma ahli sunnan sai suka ringa karatu, suna karantar da al'umma. Kafin an samu matsalar network, kamar yadda nake faɗi, shi yasa nake gaya 'yan uwa ahli sunna, manhajin ahli sunna manhaji ne na karatu, ba manhaji ba ne na tashanci da zage-zage. Manhaji ne wanda ya kuɗin yi haƙuri, matsalar network ne da Allah. Kamar yadda nake faɗi, shi yasa nake gaya wa 'yansu ahli sunna, manhaji na ahli sunna manhaji ne na karatu fa. Wallahi mu samun irin wa'annan wawayen, network ne yake da matsala, kuɗin yi haƙuri da Allah. Kamar yadda na ce, inda a ce malumanmu na baya wautan nan suka ringa yi, zage-zagen nan suka ringa yi, wallahi da ba mu fahimci sunna ba mu. Wallahi mu da ba mu fahimci sunna ba, saboda ba za su tsaya su karantar da al'umma ba, za su biye wa sauran shehunai ne ai ta zage-zage, wanda in aka yi zagi su aka cutar. Amma sai suka bar shehunan ɗariƙar suka ringa wauta irin dai yanda wannan wawan yake wauta. Kuma daga cikinsu ɗalibinsu yake faɗin haka, cewa zage-zage suke. Tsa'in danna muku Munir Adam ko zakuji.
Da kansa yake tabbatarwa zage-zage shehunan su kai. Da suka yi zage-zagen kuma sunna ce ta ci nasara ai. Tsaya kuma ku ji Munir Koza.
Magabatan mu maimakon su dage su yi aiki.
Za ku ji da kansa zai faɗi.
Kawai sai suka koma suna ta zazzagin su kawai, suna zagin su, suna ɗan izala jakin banza kaza kaza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh, gashi tsayin sa muku ku ji.
Allah ya gafarta wa magabatan mu, maimakon su dage su yi aiki kawai sai suka koma suna ta zazzagin su kawai, suna zagin su, suna ɗan izala jakin banza kaza kaza.
Kun ji ko? Kun ji Munir Adam Koza ne yake faɗi wannan magana, ya ce Allah ya ji kan magabatansu. A maimakon su yi aiki, me aiki? Su tsaya su karantar da al'umma, su yaɗa ilimi, magabatansu 'yan ɗariƙa kenan, shehunai. Sai suka koma suna zagin su, ɗan izala mugun bawa, ɗan izala mugun bawa, jakin banza la'ananne. Yace suna zagin su, su kuma suna hijacking ɗin sunan Ahlus sunna. Sai ya zamanto alam ne wannan sunan ga Ahlus sunna. To dan Allah, inda a ce shehunanmu na baya-baya, in ma muna da su kenan, ko in ce malamanmu, saboda kada in yi amfani da lafazi na 'yan bid'a. Malamanmu inda a ce na baya zage-zage suka ringa yi, inda a ce tashanci suka ringa yi, yanda shi yake faɗin nasu tashanci suka ringa yi, nasu zage-zage suka ringa yi, kuma sai yake tabbatarwa da namun ne suka ci riba. To haka ya kamata mu ma yanzu matasa mu siffanti da irin siffofi na baya. Mun gani an ba an ci riba, mu ma kamata yi mu bi wannan hanyar dan mu ma mu ci riba, sai na bayan mu su ma su zo su fahimci sunnar. Shi yasa kada ka ji haushi ka ce wai wannan wawan ya zagi Malam Jafar. To a maimakon ka yi karatu, kai ma sai ka bi kana zage-zage. To ba wanda zai gane ka a hanyar zagi, ba wanda zai fahimci sunna ta hanyar zagi. Kakkace wannan wawan, wannan jahilin, wannan mahaukacin ya zagi Malam Albani, ka ce kai ma tsaya ka fito ka zagi wani shehu wai dan karama. To kai target ɗinka fa shine wanda bai fahimta ba, suna nan da yawa. Waɗanda ba su shiga ɗariƙar ba suna nan da yawa, ‘'yan kan katanga suna nan da yawa, ‘'yan ba ruwana suna nan da yawa, su ne target ɗinka fa kai. Waɗannan da ka gani ko jahannama shehu zai kai su, wallahi za su bi shi. Sun yi imani, sun gamsu. Baka ji abin da suka ce ba ne? In shehunka na gabanka ko Annabi Muhammad ya bayyana, ka bar shehunka ka tafi gurin Annabi Muhammad, an cire ka daga cikin halara. Haka fa suka ce ba. To mahaukatan da suke da wannan aƙidar su za ka biye wa kuna zage-zage? Kai ka tsaya ka yi karatu lokacin da suke zagi, sai abin da Munir Adam Koza ya faɗi akan shehunansu na baya 'yan tasha da suka ringa zage-zage maimakon su yi aiki, sai ya tabbata. Sai ka ga na baya mu ma sun fahimci sunnar. Shi yasa ta nan ne nake nasiha, tabbas ba daɗi malami ya koyar da kai addini, malami ya koyar da kai aqida tatacciya ingantacciya, malami ya tsoratar da kai shirka, ya nuna ma munin shirka, wani wawa, wani jahili ya zo ya zauna yana zagin sa, babu daɗi. Amma fa kai kasancewa hanyar da kake kai bata gina akan kare malamanka ba fa, kai ta gini ne akan kare addinin Allah, ta gini ne akan bawa addinin Allah kariya, ta gini ne akan kare Allah, ta gini ne akan kare Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Hanyar su ce ta gina akan kare shehu ne. Shi yasa wannan shawara kenan. Shi yasa ina ganin zan bar shi haka, zan tashi kamar yadda babu laifi na ɗan ƙara haskawa jahili. Wallahi a yanzu na ƙara tabbatarwa da cewa jahilin Prof daƙiƙi ne, ba ka gane inda karatu ya dosa. Yanzu wallahi na ƙara tabbatarwa cewa jahilin Prof daƙiƙi ne kai. To in ba daƙiƙi ba, ta yaya Wani malami ya zo ya ce ga irin kalmomin da Ahmadul Gumari ya faɗi akan Shehu Tijjani, matsayinsa na sufi, shi ma sufi. In ba da ƙiƙi ba sai ka je ka ɗauko ka ce wai ai ya faɗi ma akan Ibn Taymiyyah, wanda shi kuma Ibn Taymiyyah ɗin nan ba sufi ba ne. Ai ba abun mamaki ba ne in ya faɗi akan Ibn Taymiyyah. Ai wanda yake abun mamaki shine ya faɗi akan Shehu Tijjani a matsayinsa na sufi, shi ma a matsayinsa na sufi. Amma dan ya faɗi akan Ibn Taymiyyah, ai ba abun mamaki ba ne. Qad yashibu al-fata wa laysa ajiban an yura an-nawru fil qatib ar-ratib. Eh, wannan ai ba abun mamaki ba ne ya faɗi akan Ibn Taymiyyah, saboda baya cikin su. Amma wanda yake cikin su shine abun mamaki aji ya faɗi wannan kalmomin game da shi. Za mu karantu. Sannan kuma dan ka tabbatar wa da duniya jahili ne kai, ba karatu kake ba, littafin da ka karanto wannan abu a ciki kuma ɗaliban Ahmadul Gumari suka kuskurantar da shi game da abin da ya faɗi akan Ibn Taymiyyah, amma ka kawo mana inda suka kuskurantar da shi akan abin da ya faɗi kan Shehu Tijjani. Kaga ɗalibansa ma ba sa tare da shi akan abin da ya faɗi kan Shehul Islam Ibn Taymiyyah, amma suna tare da shi akan abin da ya gaya Shehu Tijjani. Kuma Shehu Tijjani sufi ne, shi ma Ahmad al-Ghumari sufi ne. Ibn Taymiyyah ba sufi ba ne, Ahmad al-Ghumari sufi ne. In ya faɗi wani mummunan magana gare shi, ai ba mamaki. Amma da yake kai wawa ne da kiki jahili, baka gane inda karatu ya dosa, wai sai kake ganin cewa ai burgewa kai, tunda dai kun ce ya gaya wa Shehu Tijjani, to gashi ma ya gaya wa Ibn Taymiyyah. A to ai ba mamaki ba ne. Tsaya ku ji abin da ya ce akan shi Shehu Tijjani. Ƴan uwa, ga littafin, sai mu koma kuma cikin littafin mu ga naƙadin da ɗalibansa waɗanda ya koyar suka tattara abin da ya faɗi kuma suka kuskurantar da shi akan abin da ya ga Ibn Taymiyyah. Mu hanyar karatu za mu bi ma. Kaga wannan littafin shine Aljawabul Mufid Lisa'il al-Mustafid, ka gan shi na Ahmad al-Ghumari ɗin. To mu koma mu ga abin da ya faɗi kan Shehu Tijjani. Gashi cikin shafi na 65, kaga gashi inda yake cewa Ahmadu Tijjani, ya ce Ahmad At-Tijjani ya ce wa ba'ad, bayan haka zai yi bayani a kansa, sai ya ce fa Ahmadu Tijjani, ya ce Ahmadu Tijjani laysa indana ma'adudan minal muslimina. Yace mu a wajen mu fa ba ma lissafa shi daga cikin musulmai, ba abin ƙididdigawa ba ne, ba abin sawa ba ne cikin musulmai, ba shi daga cikin musulmai, ba ma lissafa shi daga cikin musulmai. Shi wa shi Shehu Tijjani, in ji ɗan uwansa Sufi Ahmad Gumari. Sai ya ce fadlan an yakuna min al-awliya'i, ballantana ma Shehu Tijjani ya kasance daga cikin waliyai, ba ma musulmi ba ne a wajen mu. Sai ce kai, bal huwa akbaru dajjalin arafatuhu al-ummatu al-muhammadiyyatu min al-bi'sati an-nabawiyyati ila yawmina hadha. Yace shine mafi girman dajjali wanda al'umma ta Annabi Muhammad ta san shi a tarihi. Babu wani dajjali da ya kai Shehu Tijjani, in ji Ahmad al-Ghumari. Shi ma sufi ne, shi ma sufi ne. Yace tun lokacin da aka aiko manzon Allah zuwa ranar mu wannan fa, a tarihi babu wani dajjali da ya fi Shehu Tijjani, in ji wa? In ji Ahmad al-Ghumari. Yace wa huwa akbaru mudillin. Yace kai, shi fa Shehu Tijjani da kake gani, duk wani mai batar da mutane to a ƙarƙashin Shehu Tijjani ke. Shehu Tijjani ya fi shi batar da mutane. Wa afjaru fajirin, ya ce shine mafi fajircin duk wani fajiri, in ji wa? In ji sufi ɗan uwansa Ahmad al-Ghumari. Yace buliya bihi hadal maghrib al-mankut.
Lisu'i hazzihi, yace aka jarrabi garin Maghrib da shi saboda mummunan rabansa, mummunan kasansa yau Tijjanin. Sai ce walau atlaqna anana alqalami fi dhikri fujurihi wa kufrihi wad dalail alqati'ati ala zalika la asma'naka la ajaba al'ujab. Yake cewa kai, da za a ce za mu saki alƙalami, mu saki sasannin alƙalami mai ta rubuce-rubuce, mai ta rubuce-rubuce cikin ambatan fajirci fajirci na Shehu Tijjani, in ji ɗan uwansa Sufi Ahmad Al-Ghumari, da kafirce kafirce na Shehu Tijjani, in ji ɗan uwansa Ahmad Al-Ghumari, da kuma dalilai yankakku akan kafircin nasa da fajircin nasa. Yace da mun ji yadda kai abun ban mamaki, in ji wa? In ji Ahmad Al-Ghumari. Sufi ne shi ma, sufi ne. To wannan shine abun mamaki. Yana sufi, yana sufi, ya ce shi ba musulmi ba ne, ballantana ma ya zamanto waliyi. Yana sufi, yana sufi, ya ce shi tunda aka aiko Annabi Muhammadu babu wani dajjali kamar sa, duk wani dajjal to yaransa ne. Yana sufi, yana sufi, abun ban mamaki, yana sufi, yana sufi, ya ce duk wani fajiri to bai kai shi ba, duk wani mai ɓatar da al'umma to bai kai shi ba. Yana sufi, yana sufi. Wannan shine abun mamaki. Amma dan yana sufi ya faɗi wani abu ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ai ba abun ban mamaki ba ne. To duk da hakan ma cikin littafin da guda guda dai littafin, tsaya ka ji abin da ɗalibansa suka yi masa gyara akan abin da ya gaya wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Gashi sun ci gyaransa akan wa'insu abubuwa, gashi dai cikin littafin shafi na 4, gashi dai littafin dai da aka tattara abubuwa ne na Ahmad Al-Ghumari dai, gashi nan littafin dai Al-Jawabul Mufid Lisa'il Al-Mustafid, shafi na 4, ga abin da ɗaliban Ahmad Al-Ghumari ya faɗi kan abin da Ahmad Al-Ghumari ya gaya wa Ibn Taymiyyah. Na uku sai ce zammuhu li Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, zarginsa shi Ahmad Al-Ghumari ga Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda a cikin wawancin ka karanto cewa duk wanda ya cewa Ibn Taymiyyah wai Shaykhul Islam munafiki ne, tsinanne ne. To gashi cikin littafin dai na Ahmad Al-Ghumari, ɗalibin Ahmad Al-Ghumari ya tabbatar wa da Ibn Taymiyyah cewa shi Sheikhul Islam ne, kamar yadda Shehu Ibrahim ya tabbatar da haka. Kaga cikin munafukan sai ka lissafa wannan da wancan. Yace to zargin Ahmad Al-Ghumari da yayi malamin sa ga Ibn Taymiyyah Sheikhul Islam, waddi'a'uhu, da kuma da'awarsa da yayi, bi annahu, da cewa shi Ibn Taymiyyah yubghidu sufiyata wa ahlallahi, cewa Ibn Taymiyyah yana kin sufaye da ahlullahi, in ji wa? In ji Ahmad Al-Ghumari. Sai kirayi abin da da'awa, waddi'a'uhu, da da'awarsa da yayi cewa Ibn Taymiyyah yana kin sufaye, in ji ɗalibinsa. Sai ɗalibin nasa ya ce wa haza munafin lil haqiqati, wannan ya saba wa haƙiƙanin al'amari, ba haka ba ne abinda malami na ya faɗi ga Ibn Taymiyyah. Sai ce war rajulu kana mu'azziman muhtariman lahum, yace fa shi Ibn Taymiyyah fa ya kasance mai girmama sufaye ba. Yace na'am, eh, kana mu'adiyan lil adiya wal ghulati minhu. Yace eh, haka ne, Ibn Taymiyyah ɗin ya kasance mai yaƙar waɗanda suke da'awa na sufancin da kuma gulat, masu ƙetare iyaka, masu aƙidar hululi da ittihadi, masu aƙidar wahdatul wujudi daga cikin sufaye, in ji ɗalibin Ahmad al-Ghumari, ya ce su Ibn Taymiyyah yake yaƙa. To yanzu gashi cikin littafin Ahmad al-Ghumari ɗin ɗalibansa suke faɗi abin da ya gaya wa Ibn Taymiyyah ba daidai ba ne, amma abin da ya gaya shi Tijjani ba su ce ba daidai ba ne. To yanzu in banda da kiki wawa, ta ya za ka ɗauko wannan ka ce wai ai mu ma gashi Ahmad al-Gumarin ya gaya Ibn Taymiyyah? To in ya gaya masa sai me?
Ai daman dole ai ya gaya masa, saboda shi sufi ne, shi ba sufi ba ne. Abin mamaki shine ya gaya Shehu Tijjani a matsayinsa na sufi, ya ce masa ba musulmi ba, ya ce masa ya fi duk wani dajjali da aka taɓa yi a tarihi, ya ce ya fi duk wani mai ɓatar da al'umma, ya fi duk wani fajiri a matsayinsa na sufi, shi ma na sufi. Amma in ya ga Ibn Taymiyya, qad yashibul fata wa laysa ajiban an yura an-nawru fil qatib ar-ratib. Ai ba abun ban mamaki ba ne in ya gaya masa dama. To wannan ya tabbatar da wannan yaron da kiki ne, baya fahimtar ma inda karatu ya dosa. Shi ganin yake ai ya rama, tunda dai kun ce abin da ya faɗi akan Shehu Tijjani Ahmad al-Gumaru, to ga abin da ya faɗi akan Ibn Taymiyyah. To banda da kiki ne sai aka ce ma wannan da wancan ɗaya ne. Shi wannan sufi ne fa, shi ma sufi ne. Shine abun ban mamaki ya ce ba musulmi ba ne shi, ballantana ma ya zamanto wali. Amma wannan Ibn Taymiyyah ba sufi ba ne, shi kuma sufi ne. Ai ba abun ban mamaki dan ya faɗi wani abu mummuna a kansa, kuma ma a cikin littafin ma sai aka yi masa naƙadi, aka ce ba haka ba ne, abin da ya fahimta kuskure ne, aka kuskurantar da shi. Duk wannan bai ishe ka kai ka gane cewa kai da kiki ba ne. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma rabbana.